Wannan shine labarin da yake trending a Najeriya a halin yanzu. Domin Tinubu yana shirin raba wutar lantarkin Najeriya da kuma wata fadar shugaban ƙasa. Duk hakan ya faru ne sanadiyar matsalar wutar lantarki da ake samu a fadar shugaban ƙasar. Wanda dalilin haka yasa aka ware naira biliyan 10 domin saka sola a villa, wato fadar shugaban ƙasar, domin samun damar gudanar da aiki cikin salama. Biyo bayan wannan abin da ke faruwa ne kutuni 'yan Najeriya cece kuce ya barke fa a tsakankani. Inda su ganin cewa fa kuma sola ce za a sa ta miliyan 10,000. Ta wani ɓangaren kuma wasu ke ganin cewa fa mu wannan ba shine damuwar ba. Ina alkawarin da ya mana na 2023?
Whichever way, by all means necessary, you must have electricity. And you will not pay for estimated bill anymore.
Wannan maganar Tinubu dai ya yi ta ne a 2023, inda yake faɗin cewar ko ma dai yaya ne, ko a wanne hali ake, dole za ku samu wutar lantarki, kuma ba za a ƙara biyan wani kuɗin NEPA bill ba. Ta daidai nan ne fa suke ganin cewa fa tab, lallai Tinubu yanzu fa ba dan talaka yake yin abubuwansa ba. Wasu kuma suka ce a dan talaka yake, tun da gashi zai sa sola a fadar shugaban ƙasa yadda zai samu damar gudanar da aikinsa cikin salama. Babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shine, shin ko ana ku tunanin Tinubu dan wa yake wannan abubuwan?